Shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske. Hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Siyasar Najeriya a Yau shiri ne da yake leƙawa lungu-lungu, kwararo-kwararo na ƙasan nan, har wani lokaci ma har a leƙa ƙetare, domin kalato wasu daga cikin ɗimbin abubuwan da suke wakana a siyasance, domin tattaunawa har ma a taune a wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. A yau za mu taɓa abubuwa guda biyu wanda suka shafi zaɓe a nan yankin sabon babban birnin tarayyar Abuja da aka yi ranar 21 ga watan nan da muke ciki. Sai kuma abin da muka waye gari yau cewa an sauke babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar nan, kuma har an naɗa sabo. Za mu ce to me ya faru, ganin cewa dama dai ƙari aka yi mishi, don ya kamata ya sauka daga kan wannan karaga tun a shekarun da suka gabata. Amma dai saboda an ce mai uwa a murhu ba zai ci tuwonsa ba miya ba, don haka aka bar shi ya yi saɓi zarce, abin da ake ta ƙorafin cewa ya tare ma wasu da dama da suke leƙe suke hangen wannan kujera. Komai dai mai ya faru ta faru ta ƙare, an yi canji, an samu sabon sufeto janar na 'yan sanda a ƙasar haihuwar mu Najeriya. Kafin nan za mu tattauna ne akan batun zaɓen ƙananan hukumi da aka gudanar a nan yankin Abuja. Da bayyana zaɓen ko sakamakon zaɓen, sai shugaba Tinubu ya farat ya ba da sanarwa inda yake bayyana farin cikinsa na ganin cewa jam'iyyarsa ta APC ta yi rawar gani, inda ta lashe ƙuri'u guda biyar cikin guda shida da ake da su, yayin da jam'iyyar PDP ta samu guda ɗaya. Waɗannan batutuwa su ne za mu tattauna, kuma a tattaunawan da za mu yi muna tare da Comrade Imrana Wada Nas, wanda yake kun san cewa gogagge ne wajen fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, musamman ma abubuwan da suka shafi talakawan ƙasar nan, domin ɗan gwagwarmaya ne mai ƙoƙarin ko kuma mai yaƙin tabbatar da 'yancin talakawa don kare muradunsu, saboda abin da ya aminta da shi kenan, abin da ya sani kenan, abin da ya iya kenan, abin da yake yi kenan. Malam Imrana Wada Nas, barka da shigowa.
Malam Abdullahi da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kamar yadda na ce, yau dai maulu'in namu guda biyu ne, amma zan fara da Abuja. Imrana Wada Nas, kana ɗaya daga cikin 'ya'yan 'yan siyasa a nan yankin Abuja, kuma amma ƙasa baki ɗaya za mu iya cewa.
Na'am.
Kuma a nan dai da aka yi wannan zaɓe na ƙananan hukumi, ka ganin ma idanka wasu, kuma ka ji makunnuwanka abubuwan da suka faru a lokacin zaɓe da kuma sakamakon da aka bayar. Kai ban sani ba wani irin kallo kai ma wannan zaɓe da aka gudanar a ranar 21 ga wannan watan da ta gabata.
Duk da yake dai kai ɗan adawa ne, na san ba za a rasa yin adalci a cikin batutuwan ka ba, musamman waɗanda kake karewa talakawa. Za su ji duk abin da suka ji daga bakin ka, sukan amince, sukan yarda, sukan kuma su kankance lallai ka faɗa musu abin da ya shafe su.
Ana kwatanta adalcin ne.
Yawa!
Saboda duk al'amari in ba adalci bai da daɗi. Ko mu ƙasar da muna da adalcin da ba haka muka samu kanmu ba. Abin da ya faru, kamar yadda ka sani, waccan Juma'a bacin mun gama hirar mai muka saba ta mai abin faɗa, ranar Alhamis Juma'a ne tafiya. Saboda ina da tsarin da na yi Asabar da Lahadi da Litinin. To kuma saboda na san akwai wannan zaɓen Talata, rana ita yau na dawo nan garin. Aka yi Laraba, Alhamis, Juma'a da ni. Kuma Asabar muka kewaya, muka ga abin da muka gani, muka kuma ji abin da muka ji.
To kun ina fata dai kun ga alheri kuma kun ji alheri.
Mu dai mun ga abin da muka gani ko mun ji abin da muka ji. Kawai fatan mu abin da duk ya biyo baya, Allah shi mai da shi alkhairin.
Amin.
Na'am. Dama ba dole ba ne abin da kake zato tunda zato ne, ko kake tsammani tunda tsammani ne, ya zama ya tabbata akan abin da kake tunani. Amma ko ba komi, ai an buga siyasa. Magana ta farko da zan yi ita ce akan maganar National INEC. National INEC ta yi ƙoƙari ta wajen kamanta abin da ya kamata a yi.
Kamar wanne kenan?
Shine zan faɗi.
To.
Kamar shi mai girma sabon chairman da aka zo, wannan shine zakarin gwajin shi na farko da aka fara ganin.
Dama ka faɗa a wancan shirin.
Da aka fara ganin zaɓuɓɓukan shi. Domin in baka manta ba, Alhaji Abdullahi, waɗannan ƙananan hukumomi ne. To kuma za ka iske sauran ƙananan hukumomi na jihohi, ai kwasa karan mahaukaciya ake musu. Kawai abin da aka ga dama ake.
Ban gane ba.
Ina gaya maka, Alhaji Abdullahi.
Ya
Ai kana cikin zauren haɗa alƙaluma na INEC, na state INEC kenan ba.
Na gane.
Su kuma suna can suna haɗa sakamako, kai ga sakamakon ka a hannun kai Ina ga maka, Alhaji A matsayin ka na returning officer ko agent ko ma me ka samu kanka.
kana matsayinka na jami'i. Returning officer ake cewa ko? Kuna can kuna ina kuna tada jijiyoyin waya.
Mu a matsayin mu na
Kuna ganin ba ku yarda da abu kaza ba, ashe.
Alhaji Abdullahi, a ƙarƙashin ƙungiya ta na je Ghana, na yi monitoring zaɓe, na gudanar da ganin zaɓe yadda ake. Na je South Africa, na je Namibia, na je Ghana, na je Niger. So kaga ko ai ba laifi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Balle duk zaɓukan da ake a nan ma cikin gida, zaka iske in dai ba bisa ga wani dalili ba, ka tabbatar da zan je in gani dan kuma in shaida kuma in tabbatar da an yi a gabana.
Ka fita.
To dalilin da yasa na hamzarto na dawo kenan, domin in kewaya in ga yadda zaɓuka akai, kuma ma'aikata na su ma su kewaya su ga me suka ji kuma me suka gani. To kaga na farko za mu fara yaba mu hukumar INEC bisa ga ganin cewa an kai akwatunan zaɓe. Duk da ba a kai kan lokacin da ya kamata a kai Amma dai an kai.
Amma dai an kai din.
Ka fahimta? Kaiwa kanta zaman kanta take. Rashin kaiwa zaman kanta take. Kaiwa akan lokaci zaman kanshi yake. Tashi akan lokaci zaman
Mafi yawanci ne ba a kai zaɓen ba koko wasu ne?
Mafi yawa an kai lokacin da ya kamata. Amma wasu kuma sun yi lattin tafiya. Ka san ai dama shi dan adam tara yake.
Eh, bai cika 10 ba.
Dole ne. To bisa kan wannan doron adalcin da muka fara magana, shine na fara akan cewa na yi murna da aka kai akwatunan zaɓe Kuma na yi murna da jami'an tsaro ba su ci zarafin mutane ba ta nuna musu dole ga abin da suke da buƙatar su yi.
cikin lokaci.
Haka kuma na yi murna su kuma hukuma INEC ma'aikata su ma sun yi ƙoƙari sun yi abin da ya kamata iyakar gwargwado. So kaga wannan wani abu ne wanda ke zaman kanshi kuma sai ka faɗe shi domin talaka ya fahimci abin. Sai kuma ban ji daɗi ba yadda talakawa suka yarda su fito su zaɓe kwai da kwarkwata.
Wasu daga cikin su?
Wasu daga cikin su, wasu akwatunan ma sai ka iske ba ma ƙuri'a ko guda. Wasu akwatunan sai ka iske ƙuri'a biyu, ƙuri'a uku.
Kaman Zagayen da ka gani A zagayen da ka yi, za ka iya ba da wasu wuraren da ka
Ina gaya maka. Ko nan Garki ai akwai mazaɓu da yawa waɗanda za ka iske wani in ka duba wajen bayan gidan Buba Marwa, inda ya yi na lokacin yana amfani da airline ɗin nan, to za ka iske wani akwatin ma ƙuri'a ɗaya ce. Sannan in ka tafi Garki police station daidai wajen inda Ina gaya maka, Alhaji Abdullahi, daidai dan gurin nan gurin zaka iske ma ba ƙuri'a ko guda.
Na ga akwai cunkoson jama'a ko a wurin.
Daidai wajen wani gidan mai na nan na 'yan sanda kusa da police station ta Garki. To duka in ka ɗauka, sannan wasu wurare da yawa, wasu wurare na gaya maka ma ba ƙuri'a ko guda. Amma ga akwatuna. Yanzu misali in ka buga akwatuna na ga rajista Ai kaga ƙarshe yanzu kuɗin da aka kashe aka je aka yi, To ƙarshe wannan ba za ta yi amfani ba, tunda bata kai girman ma da mai ƙosai zai ta amfani da su ba.
Ga kuma rajista an kawo wanda suka yi. Au.
Bata kai girman da mai rogo zai amfani da shi ba, bata kai girman da mai nama zai amfani da shi ba. Kaga Da an saida ya zama asara.
Ya za a yi?
Kaga al'ummar ƙasa su suka ja wannan asarai, kuma sun kasa gane cewa kuɗin su ne aka ɗauka. Ƙila da ba ɗauki wannan kuɗin ba, ƙila magani za a sai musu da shi.
Haka ne.
Ko wani abin za a sai musu wanda Zai amfani al'umma.
wanda zai amfani su.
Amma saboda zaɓen ya zama tilas, yana cikin doka ta ƙasa, aka fidda waɗannan kuɗin aka saya. Amma mutane da yawa sun ƙi zuwa su yi zaɓe. Kaga wannan kuskure ne ga al'umma. Kullum ana barin irin wannan sararin shine ake samun ta hanyar da za a yi maguɗi. Amma in mutane suka fito kwai da kwarkwata, Malam Abdullahi, suka yi zaɓe, babu ta hanyar da za ka yi maguɗi. Kullum ina gaya ma al'ummar ƙasar nan, wancan albishir da Buhari ya mana na ku fita ku yi zaɓe, ku tsare zaɓen ku, ku raka zaɓen ku, ku tabbatar da an ba ku sakamako. To in muna barin shi, muna cutar da kanmu, muna cutar da al'ummar mu. In ko muka ɗauke shi muka aje a matsayin dandamali, to za mu taimaki kanmu, kuma mu taimaki al'ummar mu, kuma mu taimaki ita kanta demokaradiyya. So duka irin wayannan abubuwan sosai mutane sun riƙa kiyayewa kuma suna kula domin a tabbatar da an yi abin da ya kamata, sanda ya kamata, kuma yanda ya kamata. A AMAC ɗin nan kawai kanta akwai ƙuri'a 1,401. Ƙuri'a Akwatuna.
1,000.
Akwai akwati, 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 ma'ana polling unit.
Unit.
Polling unit.
Akwai 1,000.
kawai. 1,400 da ƙwara ɗaya. So kaga tunda har aka kai kuma wayannan akwatuna gabaki ɗaya Abuja akwati 1,400 da ƙwara ɗaya, kaku ai an yi an kyauta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Akwai mazaɓar da ke da runwa 200, akwai wadda ke da 170. Kamar nan ta Garki tana da ɗari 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 700 da hau da wasu abubuwa.
Eh, ita ce mafi girma kenan?
Akwai wadda ta fita. Ɗari a 100 170 da wani abu. Akwai mai 200, akwai mai 180 da wani abu, akwai mai 190 haka. Wata watan kenan, gundumomin. To duka in ka haɗa su ne za su baka wannan jimilla 1,400 da ƙwara ɗaya. To in ko har za a yi ƙoƙari gwamnati tabbatar da cewa kowane akwati ta kai mashi akwatin shi, kako gwamnati ta yi ƙoƙari.
Ƙwarai kuwa.
So abinda kuma zai biyo baya ya rage sauran na mutane shine rashin fitowa a yi zaɓe. Sannan in ka ƙetara ka tafi wasu wuraren, za ka iske aka zaɓen da irin yawan abubuwan da aka yi, kusan babu wuri, sai dai in ka ji an ce an yi garajen kawowa, ma'ana ba a kawo da wuri ba, ko kuma a ce an tashi da wuri. Mu a nan gurin inda muka fi yawa, inda muka fi tsayawa, sai ka iske tun daga inda ƙarfe 2 ta yi, malaman zaɓen masu rasa ma abin yi, wasu ma har gyangyaɗi suke akan kujera.
Saboda babu aiki.
Saboda babu aiki.
Ba mutane.
Yawa. To kullum muna kira ga al'ummar ƙasar nan, wanda ma bai da katin zaɓe ya tabbatar da cewa ya anshi katin zaɓe shi, dan baɗi kamar yanzu an fara shirye-shiryen yin wani zaɓen. Wanda bai ansa ba ya ansa, wanda nashi bai kusa ya yi, wanda nashi ya ƙare ya je ya yi wani, wanda bai da shi ya tabbatar da ya yi, wanda shekarun shi ba su kai ba ya tabbatar da ya je ya yi katin zaɓe don ya zama ɗan ƙasa na gari. Da wannan katin zaɓen ne za ka iya yin zaɓe, kuma za a iya zaɓen ka in ka shiga kowane irin takara. Amma rashin yin wannan katin zaɓen cutar da kai ne, cutar da al'umma ne, kuma cutar da ƙasa ne ita kanta. Domin an baka kowace irin dama, an baka haƙƙinka, kuma kuɗin ƙasa ake ɗauka a kashe domin yin wannan abu. Malaman zaɓen da za su yi wannan abun ana fidda musu ɗan abin da ake ba su. Kayan da aka yi wannan zaɓen, tun daga ita ballot paper ɗin har zuwa akwatuna, sayansa ake a kawo su. Jami'an aikin zaɓen ba su kuɗi ake a matsayin kuɗin abincinsu. Jami'an tsaro ba su kuɗi ake a matsayin abincinsu. To kai da aka yi wannan tanajin, aka yi wannan tanajin saboda kai, wani dalili ko hujja kake da shi ko yankan hanzari na rashin zuwa ka je ka ƙi zaɓe domin ka sauke nauyin da ke kanka wanda aka baka, domin a tabbatar maka da cewa an kawo akwati a inda ka yi rijista domin ka tabbatar da ka yi zaɓe? To rashin fitowar mutanen nan ya yi ƙaranci da yawa, kuma ya yi muni da yawa. In ma an samu son zuciya wasu wurare, wannan rashin fitowa al'umma shi ya ba da dama, shi ya ba da sarari, shi ya ba da kuma hurumin da za a yi mutane abin da ba su zato ko ba su tsammani. So ina kira ga al'umma, yadda ita hukumar zaɓe tabbatar da ta kawo, ta kuma kawo jami'an tsaro, ta kuma kawo malaman zaɓe, kuma an yi zaɓe, to kai ma ya kamata duk sanda aka ce za a yi zaɓe a yi. So shi yasa aka ga Duk yadda za mu yi zargin wasu abubuwa na cewa an yi maguɗi, an yi kaza, an yi kaza, saboda in ka kalli alƙalumman zaɓen ita nan Abuja kanta, ai tazarar tsakanin jam'iyyar ADC da ita kanta jam'iyyar APC, ai lissafin hankali ba zai ɗauka ba.
An nuna cewa dai ita jam'iyyar APC tana da ƙuri'u 40,000.
40,000.
Wanda ta zo na biyu shi ta ce ADC, tana da ƙuri'u 12.
To, 12,000.
12,000 ADC kenan. Sai kuma wanda ta zo na uku tana da ƙuri'u 3,000, PDP kenan.
So kaga ai hankalin lissafin ba zai ɗauka ba. Kaga dole mu 'yan siyasa mu zargi cewa wani abu akwai lauje.
To dama tambaya nake son ke maka kenan. Shin tunda ka gamsu dan yabon da kake ma hukumar INEC na gudanar da zaɓe, na kawo kayan aikin zaɓe da sauransu, da ɗaukan matakai na jami'anta da sauransu, sun yi gudanar da aikinsu yadda ya kamata. To ya me za ka ce dangane da wasu ƙorafin da kuma wasu 'yan adawa ke yi, suna ganin cewa akwai lauje cikin naɗi, kuma su suna ganin cewa ba, wasu ma cewa suke ba zaɓe aka yi ba, an dai rubuta abin da aka rubuta ne aka tura ma jama'a?
A dan zaɓe, an yi zaɓe wurare da yawa.
To me ya faru?
An yi zaɓe wurare da bari in ga ma masu kallon mu yadda abin yake. Duk yadda kake so kai son zuciya, dole sai ka yi amfani da wata dama, ko ka yi amfani da wata kafa, ko ka yi amfani da hankalin mutane domin ka tafi inda kake so ka tafi. Ma'ana, ai yadda aka yi zaɓuɓɓukan, akwai wasu akwatuna da aka rirriƙe da wasu mazaɓu, ina ganin ina gaya maka ward ward kenan, inda zaɓen su kusan akwai wanda sai bacin ma mun gama sallar asuba sannan sakamakon su ya zo.
Ah?
Ina gaya maka.
Lokacin har an yi announcing kenan?
A ba ai ba. Sai dai bacin mun gama sallar asuba sannan akwatunan suka zo na ranar Lahadi kenan.
Me ya faru to?
A to ai kaga ai za a samu jinkiri na kila cewa ba a gama ƙirga da wuri ba.
A can inda ake.
A can wurin, ko kuma ba a gama sakamakon da wuri ba, ko kuma ba a gama ma kaɗa ƙuri'a da wuri ba.
Jefa ƙuri'a Zaɓe.
Na farko, wataƙila su malaman zaɓen sun tafi, sun je mazaɓarsu a latti. Wataƙila kuma su malaman zaɓen sun yi amfani da dama, sun ba mutane dama su yi zaɓen. Har ƙila lokacin da aka ce a tashi har ya wuce ba tare da an tashi lokacin da ya kamata a tashi ba. To irin waɗannan guraren ne ake amfani da su domin in ana so a amfani da son zuciya, tunda an fahimci cewa yawanci wannan mazaɓar jam'iyyar APC ne, ko kuma ward ɗin jam'iyyar APC ne, ko wannan akwati na 'yan jam'iyyar APC ne. To kaga in za su samu ƙuri'a 100, sai a gaya za a mai da ita 150 ko 200 ko ma
Kamar yaya? Kana ganin an yi coge kenan?
A dole ne ai. Ai shi ne nake ce maka.
Amma wannan magana da kake yi, mutane za su so su ji, masu kallon mu a gidan talabijin da PNB za su ce, "Ah, comrade, wani hujja yake da shi ya samu wannan?"
Ai duk wanda ke bin zaɓe, ai na gaya maka dalilan guda uku. Ka saurara, kuma mai saurari na kalla. Inda jam'iyya yake kamar home base nata, ma'ana inda ta fi mutane.
Ƙarfi, eh.
To a nan ne ake ƙoƙari a ga cewa tunda an san cewa akwai mutanen, to sai a haɗa da aljanu da takalma da kujerun wurin da sauran abubuwa duk a ƙirga da su.
To shi ne ke cewa wannan a gaban ka aka yi ne ke kai?
Ai abin da muke yi ne ma fito maka mutum.
Oh.
Eh. Mu ma in muka samu sarari, ai muna yin hakan.
Har da kai. To.
Ai siyasa nake. Ita na iya, ita na koya. To tunda ko na san ana yin haka, to na san cewa duk inda aka waye gari wannan gida, yanzu kamar Garki, in ka zo waɗannan akwatunan, ta yaya za a yi ka hana mai kalangu cin wannan zaɓen? Cin waɗannan akwatunan, ai gidan shi ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Wannan firamare da aka zo inda ake haɗawa, wannan primary school ɗin yayi. Daga wannan primary school ɗin zuwa gidansu da ƙafa zaka taka cikin minti 1, 2. Daga wannan firamare ko daga waɗannan akwatuna zuwa gidansu cikin minti 2 ko 3 zai kai ka. Sannan kusan kullum in ba ya wani ya tafi ba, in ya baro ofis yana nan unguwar tare da mutanensu. Ita wannan primary school, saboda matsayinta na primary school ɗin shi, bacin ya zama ciyaman ne ya gyara ta, ya mutunta ta, ya martaba ta.
To amma wannan ai ba abin da ya haɗa kasancewar shi anguwa da kuma zaɓe, inda za a yi zaɓe.
Na raba ka. Na raba ka, Malam Abdullahi, na raba ka. Na raba ka. Yaran ma da muke da su a nan masu wanke mota ɗin nan, ai kaga ya dinga bibiyar su, yana ta roƙon su, yana ta neman alfarmar su. Ai na ka rabu da mutum da gidan shi, ai kowa gidan shi gidan shi ne. To da haka duk inda suka san cewa ai wurin su ne, dama nan gurin gida ne na jam'iyyar APC, to sun yi amfani da wannan
Kana da cewa ko mutum zai yi cogen inda aka san shi, inda ya fi Ake yi.
A nan ake yi. Ai ba saka je kai coge inda ba a san ka ba. Yanzu ka isa ka nemi alfarma inda ba za a yi maka ba?
Ba zai yi ba.
Ai ba za a yi maka ba, za a yi kaza ka san ba za a yi ba. To kana neman alfarma ne inda ka san za a yi maka.
To haka cogen siyasa yake. So wuraren da aka riƙe sai da asubahi ko kuma sai da talatainan dare suka zo aka kawo. Na farko, ka ƙara lokaci fiye da lokacin da za a tashi zaɓe coge ne.
Au, haka ne fi To.
Eh, coge ne. Ka zo bayan lokacin da ya kamata a ce ka zo, ai ƙarfe 8 ya kamata a ce sun zo mazaɓinsu. To ka zo ƙarfe 10 ko 11 ko 12 ko ƙarfe 1, coge ne, Alhaji Abdullahi. Sannan in za a tashi ƙarfe 4 ko ƙarfe 5 ko ƙarfe 6, baka tashi ba har ƙarfe 7, har 8, har 9, har 10 na dare ana zaɓe, coge ne. Alhaji Abdullahi. So masu kallo da saurari ya kamata su fahimci Yadda ake cogen.
yadda ake musu coge.
Saboda ai a ƙa'ida, a tsari, idan malamin zaɓe ya zo zai hiddo ƙuri'un da aka bashi a mazaɓa 001 ko 005 ko 003 ko 00 menene, zai ce an bani ƙuri'u ƙwara 200 ko ƙwara 300, sai a bi su ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda ka san bundle ne na naira, cewa gashi zaka ƙirga a nan gurin guda 50 ce, to zaka ga 50 50 so shidda shi zai baka ƙwara 300. Da haka habbi ake, mu habbi muke, mun tabbatar da cewa an bashi ƙwara 300, kowane bundle yana da ƙwara 50 a cikin shi. 50 so shidda shi zai baka 300. An riga an gani, agent sun ɗauki namba daga namba farko a kowane dumbuje, ka gane? Bunch kenan, bunch shine dumbuje. A kowane dumbuje daga ɗayan shi zuwa ƙarshen shi kaza ne, an ɗauki ɗayan shi, an ɗauki na ƙarshen shi, an gama da wannan. Haka kowane agent na kowace jam'iyya ta gani, an tabbatar da haka, kuma an ɗauko akwatin an zazzage, babu komai a ciki. Da haka za a zo a fara zaɓe. Dokar zaɓe ta ce mu fara zaɓe ƙarfe 8. To saboda tsayawa neman kaza da kaza ko kuma ba a sako mu daga can ba, mun fara zaɓe ƙarfe 8:30 ko ƙarfe 9. To da haka sai mu kalli ƙarfe 4 aka ce za mu tashi ko ƙarfe 5. To da haka saboda ba mu fara wancan lokacin ba, da haka sai ƙarfe 6 za mu tashi. Kaga waccan awa ɗaya da aka ɓata, da haka an maida ta. To shine in aka tashi ƙarfe 6 shine ba coge. Amma in ka zarce har ƙarfe 9, har ƙarfe 10, ka shiga wani abu wanda ba a san da shi ba. Saboda shi mai yin zaɓe ai akwai abin da ake kira accreditation, tantancewa. Za haka zai zo ya hau layi a tantance shi. Tantancewa nan ta zama kala biyu. Wasu sai an gama tantancewa ake ba mutane dama su zaɓe, wani ko nan take za a tantance ka, nan take za ka yi zaɓe. Ina fata ka gamsu. To duka in aka zo da wani abu aka san haka, to an waye gari cewa an zo da son zuciya. To da haka shi yasa nake gaya maka, in aka tashi yin coge akwai hanyoyin cogen da yawa.
To, a hukumar EFCC ta ba da sanarwar cewa ta damƙe mutane ɗaiɗai har guda 20 da aka samu su da laifin sayan ƙuri'u. Da kuma wasu ayyuka, kila har da cogen can da kaje, wasu laifuka na zaɓe da suka karo da dokar zaɓe. Suna nan a hannunsu, za ta kai su, in ta ga bincike a kansu za ta kai su a wajen gaban kuliya ta gurfanar da su. To wannan laifuka da shin lokacin da kake zagaya wannan, ka lura da wannan matsala ta sayan ƙuri'u kamar yadda wasu suka ce su sun tabbatar sun gani ana yi?
Alhaji Abdullahi, ba wani ikon Allah ba, ba za ka iya hana sayan ƙuri'u ba a Najeriya.
Eh, ba hana ba, abin da nake cewa wannan zagayen da ka
Ai na ɗauko magana ne san gaya maka. Ba za ka iya hana sayan ƙuri'u ba a Najeriya. Dalili kuwa shine ai ba a martaba dokar da ita hukumar zaɓe ta ba da. Dalilin kawo 'yan sanda, ana kawo 'yan sanda ne domin su zama ko jami'an tsaro su zama suna kula da kiyayewa a yadda ake zaɓuka domin a yi zaɓe lafiya kuma a tashi lafiya. To za ka iske wurare da yawa a gaban 'yan sandan ake ɗaukar kuɗi a ba wanda zai zaɓe. Alhaji Abdullahi, wani in ya dangwala zaɓen haka yake ɗagawa.
Ya tabbatar ma waɗanda suka biya shi.
Ya tabbatar ma waɗanda suka biya shi cewa ya yi, ko kuma ya tabbatar da ya yi zaɓen, in ya kewayo je ya anshi kuɗin shi. To kaga kamata ya a ce hukumar zaɓe ta kiyaye tsakanin hukumar zaɓe ta jami'an tsaro, wanda duk ya zaɓe ya ɗaga zaɓen shi, a gano cewa ya sai da zaɓen shi ne.
Tun anan ma.
Ko kuma ya cinikin zaɓen shi ne, ko ana cinikin zaɓen shi ne tun ana. Sannan hukumar zaɓe, na gaya maka tun farko, kamata ya kowane ɗan takara akwai adadin kuɗin da ya kamata ya kashe a matsayin shi na mai neman jama'a. Amma ina gaya maka ana zarce hankali kuma ba abin da ake. Hukumar zaɓe akwai ranar da take tsaye da neman jama'a, yin kamfen kenan, amma sau da yawa za ka iske wasu sun ci gaba da yi. Hukumar zaɓe akwai lokacin da take ba da dama a fara neman jama'a, kamfen kenan, amma wasu tun kafin haka ake yi.
Alhaji Abdullahi, a yanzu da muke magana da kai, hukumar zaɓe bata ba sauran jam'iyyu dama na su riƙa yin tarurruka da sauran abubuwa ba. Amma gwamnati mai mulki ita tana abinta. Gwamnati mai mulki za ka ga hotunan ɗan shugaban ƙasa, za ka ga hotunan sauran mutane ko hotunan jam'iyyu ana yawo da su. Amma za ka iske da wuya in ba kamar zaɓen da aka zo nan Abuja ba, inda sauran jam'iyyu za ka iske motocinsu na kamfen ko motocinsu na jam'iyya ba su yin yawace da suke, 'yan takararsu ma ba a yin hotunansu ana gewaya da su domin gudun kada su haɗa ma hushin hukuma. Amma duka wayannan, Abdullahi, an ɗauki wannan abun ba komai ba, ana karyawa. Kuma hukumar jam'iyya mai mulki ita ke kare dokokin, ita ke wulaƙanta dokokin, da haka shi yasa har sauran suke ganin abin da za su yi. So kuma talakan ƙasar nan in bai haƙura da an san kuɗin zaɓe, na sha haɗin wannan a gaban ka, in bai haƙura da an san kuɗi na zaɓe ba, bai haƙura da kwaɗayi ba, bai riƙe kwaɗan shi, bai ɓoye kwaɗan shi ba, to zai ci gaba da zama cikin damuwa da akuba har illa masha Allah.
To, Allah shi kyauta. To gashi kamar yadda muka samu rahoto cewa, ban sani ba ko kai ya ka duba wannan al'amari, wasu na ganin cewa duk da wancan cogi da wasu ke zargin an yi, amma dai an gudanar da zaɓen nan cikin kwanciyar hankali. Me za ka ce da jami'an tsaro?
Eh, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari. Ƙoƙarin da suka yi ko ina gaya maka, ai kamar yadda na gaya maka, ba su ci zarafin mutane ba da yawa. Ba a ci zarafin mutane ba. Kuma sun ƙyale mutane suna yin cinikayya na ƙuri'u a gaban su, suna ji suna gani.
An bar mutane
Sun ƙyale mutane.
Me dalilin, me kake ganin ya sa hana su su kata ta?
A ai sun san jam'iyyar da take cinikayya ai jam'iyyar gwamnati ce. Ya za su yi da ita? Gwamnatin nan ta turo su mata aiki, gwamnatin nan za ta ba su allowance in sun tashi. In suka yan gwamnatin suka ce ai ba su yi masa aiki ba, hawa zai ba su wannan allowance? Akwai matsala. Kuma ya kamata su gane cewa su al'umma suke ma aiki. Ko an ba su kuɗi su zo wannan aikin ko ba a ba su kuɗi ba, Abdullahi, dole ne jami'an tsaro su zo su yi. Abdullahi, albishirin da nake maka, in za a yi zaɓuɓɓuka, kowace jam'iyya da ƙasa tana da ɗan takara ta shiga zaɓe, sai ta ɗauki wani abu ta ba da domin a sha ruwa na jami'an tsaro. Wanda ya kamata jami'an tsaro su ce a'a, su an riga an hida musu abin su, ko kuma daman aikin da suke yi ma gwamnati shine ya kasance hakan. Amma ina tabbatar maka da ana hiddawa. To da haka duka tunda ana hiddawa, Alhaji, ka anshi kuɗin Hassan, ka anshi kuɗin Usaini, ka anshi kuɗin Gambo, wa za ka yi ma adalci, wa za ka yi rashin adalci? To da haka jami'an tsaro sai sun yi haƙuri. Za ka ga an kawo custom, an kawo immigration, an kawo civil defense, an kawo ɗan sanda, an kawo SSS, an kawo soja, domin a tabbatar da cewa an yi zaɓe lafiya, an tashi lafiya. To amma wannan babban matsalar ita ce da suke yin kasa haƙuri da abin da ya zama halalin su domin su tabbatar da sun kare mutuncin zaɓen da kuma mutuncin su. To shi sa ko da ana cinikayyar zaɓe a wurin a gaban su, ba da za su. Shi sa kaga cin zarafin da cin mutuncin ya yi karanci. Ita kuma wacce hukuma EFCC, ai sun ga ai su aka yi mareni kai tsaye. Saboda ai su suna hana ta'annaɗi ne ko da dukiyar al'umma da dukiyar jama'a da dukiyar gwamnati. To sai suka ga a gaban su abin da aka hana kuma ana yi. To da haka ina tabbatar maka da in ka bi duk inda ka ji an ce hukumar EFCC ta kama, waɗanda ke da kuɗi ne ta kama. Suwa ke da kuɗi? Gwamnati.
Kana nufin ku ba ku da kuɗi?
Wani muka gansu.
Ko ka samu 12,000?
Ba Allah ne ba mu wannan ƙuri'a talakawa.
Ko ba coge kuka yi ba?
A ina ai babu da sararin zamu coge. Ba ka yin coge, Alhaji Abdullahi, sai kana da kuɗi. Ba ka yin coge sai ka ba da kuɗi. Ba ka yin coge sai zaka ba da kuɗi. To mu kanmu da muka kewaya da agent ɗinmu, ba mu da abin da muka ba su. Ba mu ba agent ko kobo ba.
Sun yi fi sabilillahi ne?
Ina ga dole ai kai jam'iyya muka yi mawa, mu kuma muka yi ma kuma aikin kuma sa kai. Eh, wannan shine gaskiyar magana.
Haka. To da ƙarshe, ban san abin da za ko kana da wani sako ga al'ummar yankin Abuja, domin shi shugaba Tinubu ya ce wannan zaɓe da aka yi manuniya ce ga ku 'yan adawa, ku zauna da shirin ku, APC ta sha gaban ku. 2027 ma haka za a maimaita.
Duk mai hankali, magana uku zan yi a nan gurin. Duk mai hankali ya san cewa zaɓen da aka yi na ranar Asabar zakaran gwajin gwaji dahi ne, kuma manuniya ce akan mutum na farko ita kanta hukuma INEC, a mutum na biyu akan hukuma jami'an tsaro da muka tattauna, mutum na uku hukuma a talakawan ƙasar nan, mu da muke adawa, mu gane ga abin da ke faruwa. Amma kaga komin son zuciyarka, komin kin Allahnka, ka san cewa ai an kwatanta zaɓe a Gwagwalada saboda an kare gwamnati. Ba dan an kare gwamnatin ba nake cewa a'a, ai alamar cewa Shi ɗan takarai yana tare da mutane ko mutane suna tare da shi. Shi ɗan takarai ana son shi. Ai yanzu misali Usman Yahaya ba a san shi ba ne, amma duk yadda Usman Yahaya yake da mutunci da kima da daraja a idan mutanen Gwagwalada, an waye gari cewa al'umman mu, ina nihin kamar Katsinawa da Daurawa da Sokotawa, duka Hausawan da suka taru nan, ina suka kasance?
Ka ce Hausawa mana kawai. Hausa Fulani.
Me ya faru? Kuma ya aka yi haka? Amma alamar waɗancan mutanen dangin shi sun fito kwansu da kwarkwata, sun yi zaɓe kuma sun tsara zaɓen su kuma sun raka zaɓen su. To ƙalubale ne ga mutanen da suke Abuja, da suke Gwagwalada, da suke Buwari, da suke duk ƙananan hukumomin nan, alamar cewa lalle mutanenmu mazauna Sokotawa da aka koro 'yan gudun hijira, Zamfarawa da aka koro, da Katsinawa da sauran mutanenmu da suke kasuwanci a nan, kowane irin kasuwanci kake, in dai kana da ƙuri'a nan, me dalilin da yasa a inda kake zaɓe baka je kai amfani da ƙuri'a ka ba? Kowace irin sana'a kake, da mutanenmu sun fito kwai da kwarkwata. In ka kalli population, jimilla ta al'umma, in ka zo Abuja, duk waɗannan guraren, in ka cire gwarawan da suke 'yan ƙasa, mutanen za su biyo bayan su mutanenmu ne Hausawa. Daga nan sai Inyamurai. To amma me ya faru? Ina Inyamurai suke wanda cewa an ɗauko a nan Abuja? Ai mataimakiyar shi Dr. Mo ai Inyamura ce. Ina Inyamurai 'yan uwanta? Ina Inyamurai 'yan uwansu? Ina Inyamurai waɗanda Mr. Dr. Obi ya kewaya ya roƙi arziki su zo su yi zaɓe? Ina Hausawan mu waɗanda ni da 'yan uwana mun kewaya mun roƙe su su zaɓe? Kaga alamun ba su zo suka yi zaɓen ba yadda ya kamata. Da bambancin da ya wuce inda yake haka, da yanzu ya ƙara matsawa. To kaga dan haka in Allah ya yi mana arzikin kaiwa 2027, mai girma shugaban ƙasa ya kwantar da hankalin shi, tunda har mun gano cogen da aka yi da kuma abin da ya kada mu. Shi yasa muka kalli abin a matsayin manuniya, muka kalli abin a matsayin zakaran dahi. To shugaban ƙasa ya kwantar da hankalin shi, duk hanyoyin da suka yi amfani da su mun san su kuma za mu toshe, sai dai kuma su ƙara amfani da wasu hanyoyin.
To ai dama mana in ka san wata baka san wata ba ko?
Shi ne na ce baka, sai dai kuma su ƙara amfani da waɗannan. Sannan su kuma al'umman musu ji da kunnen alheri na cewa ga mai girma shugaban ƙasa ya sa ido, jam'iyyar shi kuma wanda ko ni ne haka zan yi, ta samu galaba a cikin ƙananan hukumomi shidda, sun samu ƙananan hukumomi biyar, har da uwar mai ba da mama ita Abuja kenan. To kaga dan haka mutanenmu da suke nan waɗanda ba su da rijista je su yi rijista, waɗanda suka yi rijista kada rijista ta zama a banza, su fito domin su tabbatar da sun yi zaɓe. In ko aka maimaita abin da aka maimaita, ni ba Tinubu ba, kowaye zai zo ya mulkin ƙasar nan, wallahi zan rayu, tunda na dogara da Allah kuma ina da abin yi. Dan haka amma kai ɗan uwana talaka, Kai ɗan uwana talaka da kake tunanin gwamnati zo ta maka wani abu, da ka baro garinku, ka baro iyayenka, ka baro ƴan uwanka, ka zo nan gudun hijira, kuma ka wayi gari cewa za ka ƙi yin zaɓe, to ka ƙi yin zaɓen, ko kuma za ka anshi kuɗin ɗan siyasa, to ka anshi kuɗin ɗan siyasa.
Ba gazawa ba ne.
Ai 2023, kai ɗan uwana da nake kallon ka nake maka magana, da ka anshi taliya, kwana nawa taliya ta maka? Ke ƴan uwata da kika anshi fallan zani, me kika da fallan zani?
Amma fa taliya da ana cewa kuna rashin kunya ne ko yan adawa, kuma kun ba da daidai gwargwado.
A ba gaskiya ba ne, ai ba mu da ita. Ba mu Sannan kuma abinda duk ka ansa a wancan lokacin, kwana nawa ya maka?
Ba ku da kuɗi.
To yanzu ma da yau da gobe in ka ansa, kwana nawa zai maka, dan uwa? Amma ka tsaya ka yi domin Allah, sai Allah ya shigo ciki. Duk hidimar da aka yi ba Allah ba, Allah ciki. Duk hidimar da aka yi ba da Allah ba, Allah ba zai shiga ba. Da haka mun ƙin zaɓen 2023 ne domin Allah, mun yi zaɓe ne domin biyan wata buƙata. Shi yasa Allah ya bamu da buƙatar mu, ake mana azabar da aka yi mana bana. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma ma Allah. Sanda duk za mu yi zaɓe, mu kalli dacewa, mu kalli cancanta. Ban ce sai ka zaɓi jam'iyyata ba. Idan waccan jam'iyyar ta kawo wanda ya fi nawa dacewa, wanda na kawo, ka rabu da nawa, ka zaɓi wancan wanda aka kawo da cancanta shi. Idan wannan jam'iyyar ta kawo lalatacce, bata da lalataccen, ta je ka zaɓi ingantacce can gurin domin kai maganin lalacewar can. In jam'iyyu suna kawo mutanen kawai ana barin su da kayan su, ina tabbatar maka zaɓe zai canza, za a samu tabarrakin zaɓe kuma za a samu tagomashin zaɓe. In ko aka waye gari muna bin taliya, muna bin fallan zani, muna bin kuɗi, to Allah ya sauke.
Amin. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tare Abuja. Kuna kallon mu ne a cikin shirinmu na siyasar Najeriya a yau, ko muna tare da Comrade Imrana Wada Nas a cikin wannan shiri. Dama mun faɗa muku, mun yi muku alƙawari cewa muna da abubuwa guda biyu da za mu tattauna a kansu, kuma yanzu za mu iya cewa mun sami guda. Amma shine yayin da muka ce shugaba Tinubu ya ce zaɓen Abuja da aka yi na ƙananan hukumi tamkar manuniya ce. Yanzu Bari mu shiga mu ɗan dakata, mu ɗan tsahirta, za mu shiga maudu'inmu na biyu insha Allah.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, barkamu da dawowa. An ce a sha ruwa a koma wasa, amma gaskiya mun sha ruwan mu, ba wasa za mu koma ba, aikin ne, kuma muna tare da ma'aikatan a wannan zaure na Siyasar Najeriya a Yau. Da muna cikin shirin mu sai ga Dr. Muhammad Kamal Nasir ya shigo wannan zaure domin shi ma ya bada gudunmuwarsa, wanda kun sani ya saba gabatar da gudunmuwarsa da fashin baki da sharhi akan dukkan abubuwan da suka shafi al'amuran yau da kullum. Dr. Muhammad Kamal, muna magana ne akan, kafin shigowar ka, maganan zaɓe da aka gudanar a na ƙananan hukumomi shida. Shugaba Tinubu ya yaba da yadda aka gudanar da zaɓen. Shugaba Tinubu ya ɗaga musu farar tuta saboda ita ya ce jam'iyyar APC ta taka kyakkyawar rawa na cinye ƙananan hukumomi biyar cikin guda shida. Kai a matsayinka na mai kallon abin da yake zuwa ya zo, mai gani ko baya shiru sai ya faɗi abin da ya ganin idanunsa, domin masu kallon mu su ga su ji daga bakinka, ya kaga aka gudanar da wannan zaɓen?
To, an yi abin da ake kira zaɓe, amma ba zaɓe. Assalamu alaikum jama'a, da yake kwarba ya ɗan taso da dogon sharhi, har ya sanya ban yi muku sallama ba, ina ba da haƙuri. An yi abin da ake kira zaɓe, amma ba zaɓe aka yi ba, saboda ai kahin ma a yi zaɓen already ita gwamnati ta faɗi abin da zai kasance.
amma
Ba Wike ya zo ya faɗi abubuwan da yake son ya faɗi ba? Wike ya faɗi abubuwan da yake so ya faɗi kahin ma a yi zaɓen, ya faɗi cewa ga yanda yake son zaɓen ya kasance, kuma gwamnati ta goya mai baya. Ni a sani na, da ni da Wike duk ɗaya ne a Abuja. Wike bai da katin zaɓe Abuja, ni ma ba da shi, amma ni ina da ruwa a tsaki saboda ina gewaya in gano gaskiya abin da ke nan Wa al'umma.
yake ba.
Shi ko yana gewayawa ne domin ya murɗa ra'ayin da al'umma suka zaɓa. An yi wannan.
To kana cewa da ƙananan hukumin da suke cewa ma sun ci ba sun ci ba ne?
A'a, ba ci sai ai muna da evidence yanzu haka, ko a cikin waya zan iya tura maka inda shi Wiken ya tafi, inda ya je sa aka kori mutane, aka kwashi akwatuna.
To ai wannan labari ne kake zuwa mana shi.
Ni da ido na.
Za ka iya gaya mana inda aka yi da lokacin da aka yi da kuma
Kwarai, ina ba da shi a waya yanzu haka, ina da bidiyo.
Eh, amma kai mana bayani tunda ba a
Abin da ya faru shine an tura jami'an civil defense da bindigogi da tear gas, suka je suka wurga a cikin rumfar zaɓe.
Me yasa suka ci? Me dalili?
Suka kwashe kawai saboda ba jam'iyyar suke ake zaɓe ba a wurin. Ɗaya kenan. Na biyu, kahin a yi zaɓen, Wike ya ta ƙaddamar da dokar ta ɓaci a Abuja, ba taɓa yi ba.
Ban gane ba.
Tun daga ranar Juma'a aka Sa curfew ba shi ake cewa dokar ta ɓaci ba.
A to ai ba dokar ta ɓaci bane wannan, hutu aka ba ma'aikata su samu zuwa. Kai da kamar misali kana Gwagwalada amma kana zaune a garin ma'aikatanka, ka saba an baka dama ne ka huta, ka je ka samu
Ba san da ka zama agent ɗin APC ba. Tsakani da Allah. Wani ya jira gaskiya. Saboda Allah da Annabi. An ce
Amma ina faɗin ne abin da suka rubuta a sanarwar ba da hutu.
Haka suka rubuta, amma dai ga abin da suke nufi.
Amma to a sanarwa an hana zirga-zirga daga ƙarfe 7 na daren Juma'a har zuwa ƙarfe 2 na Asabar.
To ni ya zan sa abin da suke nufi na shiga
Akwai wannan abin Eh.
A cikin tsarin doka? Eh, to ai tunda shi shine An dai kafa ko da
Akwai a samu. Tunda an ce an takaita zirga-zirga tsakanin ƙarfe
Kila dan tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Dama ana rikici a zaɓen Abuja.
Hakan An taɓa yi, ana taɓa yi.
An taɓa yi?
A kai ma ka san ana ɗan taɓa har da ɗan baiwa hammata iska, amma dai wannan karan an yi shi lafiya. To kaga kenan kila abin da Imran ya faɗa, ko ba komai an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali.
Ai ba zaɓe aka yi ba, ni na ce maka an yi wani dodorido irin zaɓen da jihohi suke yi, shi suka zo aka yi a Abuja. Ba zaɓe aka yi ba, gaskiyar magana.
Au, shi ma irin na gwamnati.
Kuma inda matsalar ma take, an samu abin da ake cewa voters apathy, sun ƙi hitowa mutane su yi zaɓe.
Oh, to me dalilin su?
Akwai dalilai da yawa.
Kaɗan daga ciki za ka yi?
Na ɗaya, akwai shi wannan intimidation da harassment daga FCT ministry, daga Wike in particular. Na biyu, 'yan takarar an ƙi a ɗauko 'yan takarar da za su yi representing ɗin will ɗin mutane. Wannan kuma ya shahi dukkan jam'iyyun. APC already tana da candidate ɗinta wanda ya ce kwanan nan za mu fara biyan kuɗin kallon TV ba a Abuja. Ya kawo ta doka tana nan, na gani ana rarraba, wai duk za a sako mana.
Amma ba sabon abu ne a ƙasar nan. A nan da ɓangare ne na arewa ba a karɓa, amma kudu ai sun daɗe, har da na rediyo ma suna karɓan haraji.
A ni ba taɓa gani ba gaskiya.
Eh, a na ce a nan ɓangaren.
A zan ciro TV sai in yi gwanjo ai.
Ah, ba za ka biya mu haraji ba?
To dan me zan biya harajin abin da ni na
Ai haraji ana za a maka, za a fasa maka da ruwa da wutar da darki da hanyoyi da abin da ake amfani.
Ai ina biyan Ina biyan kuɗin wuta, ina Ba wutai,
Kuma ba wutai. Yana biyan ruwan kuma ba ruwan.
A to ai gudunmuwarsa kenan.
Duhu nake biya a Najeriya a wutar kuɗin wuta.
To amma kana ba da gudunmuwar ka ai wajen tafiyar da Najeriya gaba.
A'a, ina ba da gudunmawa wajen ciyar da aljihun wasu gaba, saboda ni na san cewa harajin da nake biya ba a yi min aikin da ake yi min da shi. Ba kan wannan muke ba, kada mu sauka. Inda na ce maka inda aka samu matsala wajen jam'iyyun siyasa, inda aka samu matsala a yau shine yan jam'iyyar da ake tunanin za ta iya yin tasirin ita ce ADC.
Tsammani ake koko an tabbatar?
Ana zato, ana da yaƙini za ta yi tasiri. To amma inda matsalar take, sai suka yi filing ɗin wrong candidate. Wrong candidate in the sense that tun daga halin da muke ciki, Abuja muke ciki, sai aka ɗauki candidate, aka ɗauki ɗan ƙabilar Tibi
candidate
a matsayin chairman, sai kuma ya ɗauko Inyamura a matsayin running mate.
Kana ganin wannan combination din ba za a
Wannan combination, dukkaninsu kuma suka taho a matsayin Kiristoci ne. A cikin halin da ake ciki na ana ta yi wa Musulmi abin da ba daidai ba a ƙasar nan, kuma kai ka sani, ko mun ki ko mun so, ko an ki ko an so, dole Musulmin nan suke da majority a garin Abuja. Sannan Hausawan nan, ko ka ki ko ka so, suna da majority, suna da rawar da za su taka.
Da ba Musulmi kaɗai ne a Hausa ba ko?
Shine na ce maka ba su kaɗai bane ba, amma na yarda. Amma waɗanda suke jin harshen Hausa, yawancinsu, mafi yawa Suna yin addinin Musulunci.
addinin Musulunci suke.
Kuma an wannan ƙiyayya da aka ƙirƙira da bai kamata a sanyo ta a siyasa ba, an riga an sanya ta. APC ta ci nasara a nan wurin, ta ƙaƙaba wa mutane fitina wadda he an yi jan aiki kafin a cire ta nan gaba. To inda babban matsalar take shine wa'in mutanen da za su yi zaɓen, mutanen da ya kamata su yi zaɓen ba sa jin yaren kamfen ɗin da aka zo ana yi masu. Shi ɗan takarar in ya je Turanci yake yi. Na gan shi yana kamfen a Garki, na gan shi yana yi a wajajen Gwarinpa, na gan shi a Lugbe. To duk ira wuraren da ya je yana kamfen ɗin, a Garki ne ma kaɗai na ga su Kwamar Imrana suna taimaka suna fassara wa mutane, dan sai ya ta Turanci yana ta abin nan, mutane sa wai me yake faɗi ne? To kuma ka gani za su zaɓi abin da na koma daga baya nake tambaya.
Wai me ya sanya abin yake ne? Ku kun ce, suka ce ai ba za mu zaɓi APC ba. Shi kuma wancan ba mu gane me yake faɗi ba, shi ya sanya ba za mu zaɓe shi ba. To ai kun zaɓi APC kuma abin da kuka yi kenan. Kuskuren da kuka yi kenan. Rashin zaɓen nata shine zaɓen ta. Idan da kun zo kun zaɓi wancan, to shine ba ku zaɓi APC ba. To a takaicen takaitawa dai, Alhaji Abdullahi, an samu matsala na su wayar da jama'a da kai cewa addini daban, siyasa daban. An samu kuskure na filing ɗin wrong candidate a jam'iyyance. An sami kuskure na yin
Wannan kana magana ADC kenan.
A ADC har a PDP ma duka ɗaya ne. Duk sauran jam'iyyun.
A shi ka san ADC ma minista ya ce ya sauka ya bar ma mai kalangu.
Shi na PDP ba?
Eh, na PDP.
Shi ai to ai wannan yaron Wike ne dama. Ya ma yaron shi ne, sai ce mai kawai sauka ya bani. To amma a Gwagwalada ai kaga ya ƙi yadda. An ce sauka, ce ba zan sauka ba. An yi ce ba zan sauka ba. A je a zuba. Kuma da yake mutanen garin su, to kaga abin da nake faɗi maka, abin da ya shafi AMAC. In ka kalli Gwagwalada, shi da yake ya tsaya, kuma an je an yi wa mutane kamfen da yaran da suke ji. An je an yi masu bagana da duk da ƙarfin gwamnati da jajircewa, amma ina an sami irin wannan abun a kusan haka ɗin a Kuje. To amma matsalar Kuje, an je an yi intimidating, an fasa runhunan inda ake tunanin za a yi wani tasiri, aka faffasa, aka ɗauki akwatunan, aka yi gaba da su. Wannan ya harzuka mutane, suka watse, suka ce ba ma za su yi zaɓen ba.
Amma duk da haka da APC ta ci ai.
Eh, a takarda.
APC.
A takarda.
To dama ka san mun kai rabin hutun lokaci, muka ce dama shigowan ka yasa muka ce mu baka dama ka dan tofa albarkacin baki za. Kuma ga lokaci na tafiya, sama bari mu je maudu'in mu na biyu, wanda ke shine yau muka waye gari a shugaba Ahmed Bola Tinubu ya naɗa sabon IG, babban Inspector General 'yan sandan ƙasar Najeriya. An sauke Kayode Egbetokun daga kan mukaminsa. To dama kuma a yanzu wannan sanarwar da ta biyo baya sai ta nuna cewa shi Tunji Disu ko Disu, wanda yake a matsayin shi na mataimaki, ba ma deputy inspector general bane, shi assistant inspector general ne, an ba shi wannan mukamin. Imrana, ban san abin da zaka dubi irin wannan abu ba, ganin cewa dama shi Kayode a lokacin cikan wa'adin aikinsa ya cika. Ƙari aka yi, ta goma shi ya samu, an ce mai uwa a murhu ba zai ci tuwon gaya ba. Ta goma shi ya samu, aka saukan shi, hawan shi mulkin sai ya sa aka yi ma wasu dewa ritaya daga mukamin su, saboda an ɗauko shi daga ƙasa. To amma sai kuma wannan shi ma daga ƙasan aka ɗauko shi, domin AIG ne ba DIG ba. Ba ganin za a maimaita yar gidan jiya na yi ma wasu ritaya, tunda dai haka tsarin dokan yake? Kuma mai irin wannan zai haifar wajen tabbatar da ba zai shafi harkokin ayyuka na jami'an tsaro ba idan ana irin wannan?
Alhaji Abdullahi, mun sha haɗi. Akwai wurare guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da bai kamata ana sa siyasa a cikinsu ba. Kaga da maganar shari'a, da maganar ilimi, da maganar tsaro, da maganar lahiya, duk wurare ne wanda bai kamata kana kawo siyasa a ciki ba. To yanzu maganar tsaro da siyasa ta shigo tsulundum, ai abin da ya kawo wannan al'amarin kenan. A ƙa'ida nasu, ko soja ko ɗan sanda ko waye, ai bi ake. Tunda bi ake, zaka iske tun daga ranar da kai documentation, ka je ka yi rijista Ka karɓi aiki, to tun daga ranar kwanakinka na aiki suke farawa.
cewa ka karɓa aiki.
Daga inda suka fara, daman ko shekaru na haihuwa su sallame ka, ko kuma shekaru na aiki su sallame ka. To da aka taho, ba zan manta ba da kan gwamnatin da ta wuce ta Janar Muhammadu Buhari, ko ma ina ganin wajen ta Ebele Jonathan ne aka fara wannan barakabirai, wanda tsarin bai da kyau, bai dace ba. Sai kaga an riƙe mutane. Dan ba zan manta ba, ai an riƙe a gidan soja Buratai ya daɗe.
Haka.
Mutane da yawa suka waye gari cewa dole ne su tafi tare da shi.
Dole.
To ko wannan hikima ce aka sa, tunda shi a matsayin shi na Bayarabe, to Bayaraben yake da buƙatar ya ƙara kawo wanda zai tashi aiki a matsayin abokin aiki. In lokacin da wancan mai tahiya ya yi, da tun lokacin an sake shi, ina tabbatar maka da in aka bi tsarin aiki da Bayarabe zai hau ba. To amma an yi wannan tsarin ne aka riƙe Da dama ai delay in justice Is a denying kuma injustice.
don a hana wasu.
Duk sanda aka riƙe adalci, aka yi abin da ba adalci ba, to zai taɓa mutane da yawa akan Zai zama zalunci.
Zai zama zalunci kenan.
To riƙe shi na bashi wannan dama har ya kai wani lokaci, to dama in ya tashi ta zai tafi da mutane da yawa, kuma mutanen mu ne, mutanen arewa, dan akwai mutanen mu a cikin 'yan sanda da yawa. Kuma DIG da muke da su, ina tabbatar maka in ba ni ikon Allah ba, dole ya cinye su tafi tare. Shi ma haka aka yi mashi har ya zo Shi ma ya kai wannan matsayin.
ya kai wannan matsayin.
Sannan yanzu haka dole inda a ce an ƙyale shi a wancan lokacin ya tafi, DIG ne zai ɗauka. Amma tun da a lokacin ba a ƙyale shi ya tafi ba, sai a waye gari yanzu AIG za a kawo kamar yadda aka yi mashi. To duk kuma wanda ke DIG a lokacin dole ne ya tafi, saboda babu damar su zo su riƙa ce mashi sa a tsari na aiki na kuma gidan ɗan sanda kamar yadda gidan sojan yake. So kaga son zuciya shi ya kawo wannan abin da aka yi domin hakan ta kasance. Kuma ina gaya ma 'yan Najeriya masu kallon mu da saurare, irin waɗannan abubuwan sai dai mai haƙuri da su. Ba zan manta ba, gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta yi haka, ita ma ta dinga riƙewa sanda duk za a wayi gari cewa duk da shi yana kamantawa wajen yin adalci, wanda kuma abin ba haka yake ba, na cewa sanda duk wani ya tafi, to maimakon wanda za a kawo, maimakon a kawo bisa ga tsari na adalci na aiki, sai ka kawo ɗan yaran ko kuma wanda kake ganin zai maka aikin da kake so, komin munin aikin nan. To wannan shine kuma mai girma Ahmed Bola Tinubu shi ma ya maimaita. Ya riƙe mai tafiya ne domin yana so in ya tashi kawowa ya ƙara kawo Bayarabe wanda zai mashi aiki. Shi yasa ya riƙe shi, ya ba shi wannan dama har ya cinye lokacin waɗancan. Da yawansu za a cinye su wajen shekarunsu na haihuwa, da yawansu za a cinye su wajen shekarunsu na aiki. To wannan damar ta sa aka ƙara mashi domin duk a cinye waɗannan, a waye gari cewa wanda zai zo ya kasance Bayarabe ne, domin kuma ko sun shirya ta ko ba shirya ta ba, ai musu kwasa karan mahaukaciya duk a tafi. To abin da ya faru kenan. Shi yasa na fara da shin cewa in ana yin adalci, fitintunun da muke fuskanta ko halin da muke shiga na aiki, ina tabbatar da muka da ba za a shiga in akwai adalci. Amma in akwai son zuciya, son zuciyar ne yake kawo kake ganin cewa kila sai ka kawo wani domin ya maka aikin da kake so ya maka. Wanda in ka bari aka zo aka yi aikin, in ka kawo shi bisa ga adalci, Allah zai kalli adalcin ka ya kama zuciyar shi ya dora ta yin adalcin. In ka kawo mutum akan son zuciya, sai a bakka da son zuciya kuma ya yi maka abin da kake so, kuma babu nasara gobe da jibi da gata.
Asha. To, Dr. Muhammad Kamal Nasiru, kaji yadda shi, ban sani ba ya ka dubi wannan naɗin sabon babban sufeto janar na 'yan sandan ƙasar nan da aka yi a yau.
To, gaskiya ne an cire Egbetokun akan kujerar da dama ba tashi bace, ya kamata a ce ya sauka tintintini. Ai abokin gwagwarmayar mu Barista Sawar yana ta faɗin illegal IG. Wanda kuma gaskiya ne, illegal ɗin ne. An ɗauke shi an bar shi akan kujerar, duk da kamar yadda kuma Imran ya ce, da Buhari shi fara yin wannan sakarci. Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi.
Akan su Buratai ko?
Eh?
Akan su
Akan su Buratai. Akwai abin da ake, kowane tsari yana tafiya da ka'idar shi. Ka'idar su wa'innan 'yan sanda da sojoji shine a shekara kaza zan hau mukami kaza. A shekara kaza zan hau mukami. An yi lissafi tun daga lokacin da kai to daga cadet har zuwa ranar da za ka yi ritaya. In ka bi dalla dalla dalla, za ka ga cewa babu wani abu da yake kaucewa. In ranar tahiyar ka ta yi, za ka yi sallama, kamar yadda in mutuwa ta zo ba a ɗaga ƙafa, haka shi ma wannan tsarin yake. Ranar ce take a ƙididdige take. To, an ƙididdigo ranar aikin su Buratai da ranar da za su sauka aiki. A lokacin nan, saboda wani dalilai wanda shi kaɗai ya sani a lokacin, Janar Buhari sai ya extending masu Buratai. Wannan abin nan ɗin da ya ɗin sai ya kasance an sami, ya ake cewa,
Wato an yi samu jan kafa wajen tasgaro.
an samu Cunkushewa.
Tasgaro.
Cunkushewa.
An samu Cunkoso
Cunkoso.
To.
A can sama, saboda a tsarin idan kana kanal ko in kana lieutenant colonel, zaka zama kanal, zaka shekara 4 akan wannan kujerar. In ka je shekara 4 haka zaka motsa daga kanal, in zaka zama brigadier zaka shekara 4. Daga brigadier in zaka zama major general zaka Shekara 4. To daga major general kuma general ɗaya ake yi a Najeriya, tsarin yadda ake yanzu. Daga major general za a je lieutenant general, daga lieutenant general general ɗaya ake yi.
Saboda haka dole wani ya tsaya a lieutenant da
Dole sai na lieutenant general ya ce, to a kwanaki na tsarin aiki na shekara 35 ko kuma shekara 60 ba su cika ba. Dan kai an yi maka extended, ni ba zan sauka in ban mulki ba, zan tsaya inda nake. Ga general ɗaya can, ga lieutenant general barkatai, ga major general barkatai, ga brigadier general barkatai, ga colonel barkatai, ga saka lieutenant ko yake ko lieutenant colonel kai barkatai. Kowanne sai in wane ya motsa sannan za iya samu.
Haka ne.
To na sama sun kiya, wancan ya general bai tahi ba, lieutenant general bai tahi ba, major general bai tahi ba, kaga har zuwa ga shi lieutenant colonel ɗin ba wanda zai tahi. Wannan dalilin ya sanya sai aka samu wannan cunkoson. To in ka dawo akan shi wannan Egbetokun, abin da ya faru kenan akan shi yanzu, ya ƙi tafiya. Duk wanda ya kamata ya zo ya yi ritaya, su ma sai suka ce, to ai mu ma lokacin namu ya, sai aka samu kwatankwacin irin waccan a gidan soja.
na soja Haka ne.
Baya ga haka kuma aikin 'yan sandan sai koma ya zama wani irin abu ake Aikin 'yan sanda ba policing ake yi ba, policy ake yi.
na daban. Manufofi.
Eh, manufofi kawai, Amma ba wai aikin Na tsaron ake ba, ba a yi.
maimakon aikin tsaro ɗin. na tsaron ba. To
To wannan dalilin ya sanya tuntuni dama Egbetokun ya kamata ta yi. Kuma shi zuwan wannan Disu akan wannan kujerar, ai tsarin aikin dama haka ya gada.
Dole da ma wasu ritaya akan aiki.
Tun daga kan Eh, tun daga kan Kumasi ake yin wannan abu. Yawanci dama kuma shi tsarin aiki, idan ka zo har ka kai kwamishina, to ka kura aikinka. Duk wani abu da zaka samu a gaba ya AIG, DIG, alfarma ce.
To, Dr. Mahmud Kamal Nasir, nan za mu tsaya a wannan shiri saboda lokacin yana hararan mu. Don haka muna godiya da gudunmuwar da ka bayar a cikin wannan shiri. Muna fata za a koma gida lafiya. Sai kuma Comrade Imrana Wadanas, wanda muka so mu shirin tun da farko da shi, kuma ya ba da gudunmuwar sai dai gwargwado a wannan shiri duk da azumin da ke bakin shi. Ko da ke na san ya saba, sababbe ne. Azumi ba ya sa gaban shi ya faɗi.
Goga.
Au, goga na Kamal.
Goga na Kamal, eh, goga na Kamal.
To alhamdulillah. Jama'a, a madadin su da suka bada gudunmawar cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau da kuma madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.